Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Baƙin artabu, baƙin artabu, baƙin artabu, baƙin artabu.
Mai sauraro, kana sauraron ƙarshen baƙin artabu daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya inda Sarki Wahaisu ya bi Dabira ya kamo ta yayin da ta gudu, kuma ya ɗaure ta, ya tahe ta zaune, shi ma ya zauna, suka fuskanci juna, tana hararsa, shi kuma yana yi mata murmushi. Cikin murya mai taushi Sarki Wahaisu ya dubi Dabira ya ce, ya ke ma abociyar kyawu, ki yi sani cewa ban kawo ki nan domin na cutar da ke ba, sai don kamuwa da tsananin ƙaunar ki da zuciyata ta yi. Idan kika yi min alƙawarin ba za ki sake yunƙurin guduwa ba, kuma ba za ki cutar da ni ba, zan kwance ki yanzun nan. Ina son ki bani soyayya ta gaskiya kamar yadda zuciyata ta kamu da tsananin son ki, domin na kai ki birni na ki zama sarauniyata kuma abokiyar rayuwata ta har abada. Ko da Sarki Wahaisu ya zo na azancansa, sai Dabira ta tofa masa yawo a fuska ta ce, har abada babu soyayya da amana tsakanin ruwa da wuta. Ka sani cewa ni musulma ce, kai kuma kafiri ne, don haka mun zama hannun riga, babu ta inda za mu iya zama tare. Na rantse da girman Ubangiji na ba zan taɓa baka irin soyayyar da kake buƙata ba. Ina mai shawartar ka da ka kwance ni kuma ka sake ni na koma zuwa ga birni na, kuma ka cire soyayya ta daga cikin zuciyarka, domin zai fiye maka alheri. Sa'ad da Dabira ta zo na azancanta, sai Sarki Wahaisu ya kamu da tsananin baƙin ciki game da takaici, har ya ɗaga hannu zai mangare ta, sai ya kasa, ya ƙura mata idanu kawai. A lokacin da ƙwalla takaici ta zo masa, ya tuna cewa tunda uwarsa ta haife shi ya zo duniya ba a taɓa tofa masa yawu a fuska ba sai yau. Shin dama haka soyayya take? Kana son mutum amma kuma shi ya tsane ka? Sarki Wahaisu ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa. Lokacin da Dabira ta ga Sarki Wahaisu ya ƙura mata idanu har ƙwallar takaici ta cika masa idanuwa, sai tausayinsa ya kama ta, sai kamar ta gaya masa gaskiya cewar ba ita bace Gimbiya Zila wacce ya kamu da tsananin son ta, amma sai wata zuciyar ta hane ta. Sarki Wahaisu ya miƙe tsaye ya koma gefe ɗaya tsaya yana tunanin abin da zai fishe shi. Kawai sai ji Dabira ta ce, ni fa kishi ruwa nake ji. Ko da jin wannan batu sai hankalin sai dugunzuma, domin ya fahimci cewar babu ruwa a kusa, kuma gashi dare ne, sai ga tsananin duhu a cikin dajin, amma kuma sai ya ji cewar ba zai iya barinta da kishi ruwa ba, dole ne ya je ya samo mata ruwan. Kawai sai ya taho gare ta da nufin ya kama ta ya goya ta a bayansa su tafi neman ruwan, amma sai ta dakatar da shi da hannayenta tana mai daka masa tsawa. Ta ce, kai, mu fa addinin mu haramun ne na mijin da ba muharraminka ba ya taɓa jikinka. Daga yau kada ka sake kusanta ta, kawai ka kwance mini hannayena na taka da ƙafafuna mu tafi neman ruwan, tunda yanzu ko ƙyale ni kai ba zan iya koma a birnin mu ba, domin kaina ya juye ban ma gane a ina nake ba. Yanzu kuma ga tsananin duhu a wannan daji, zan iya faɗa cikin wani wurin da zan iya cutuwa ko na hallaka. Sarki Wahaisu ya dubi Dabira cikin alamun rahin yarda ya ce, mene ya tabbacin cewar idan na kwance ki ba za ki cutar da ni ba kuma ba za ki gudu ba? Dabira ta yi ɗan guntun murmushi a gare shi ta ce, na rantse da girman Ubangiji na ba zan gudu ba kuma ba zan yi yunƙurin cutar da kai ba, bisa sharaɗi guda. Sharaɗin kuma shine ba za mu rinƙa kwanciya a waje ɗaya ba daga nan har mu je birnin ka, kuma za ka ƙyale yadda rinƙa yin ibada ta. Ko da haka sai Sarki Wahaisu ya yi murmushi ya ce, ai wannan mai sauƙi ne, na yi alƙawarin duk zan yi kamar yadda kika buƙata. Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Wahaisu ya kwance hannayen Dabira daga ɗaurin da ya mata, ya dube ta ya ce, na san cewa kuna kiyaye darajar Ubangijinku da girmansa, don haka na yi imanin ba za ku rantse da shi ba kuma ku saɓa alƙawarin. Shi yasa na amince na kwance ki yanzu, sai ki zo mu tafi neman ruwa. Ko da gama faɗin hakan sai ya ɗauki ice ɗaya daga cikin ƙiraren nan da ya kunna wuta, sannan ya nannaɗe shi da yankin nan na ɗamararsa, ya cinna wuta ya riƙe shi a matsayin fitila da za ta haskaka musu hanya. Kawai sai ya nausa daji, take Dabira ta bi shi a baya da sauri. Sai da suka yafe kusan rabin sa'a suna neman ruwa ba su samu ba, sannan suka riski wata ƙorama wacce ruwanta ke zubowa ta kan saman waɗansu duwatsu. Ruwa ne gare-gare har wani irin ƙamshi yake mai daɗi. Cikin matuƙar farin ciki Dabira da Wahaisu suka ruga zuwa bakin ƙoramar, suka tsugunna suka sha, sannan suka dawo gefe suka zauna. A sannan ne wata irin iska mai tsananin sanyi ta fara kaɗawa wacce ta sa jikinsu ya kama karkarwa. Kawai sai Dabira ta dubi Sarki Wahaisu a fusace ta ce, ya za a yi ka baro ni da gidanmu inda na saba kwanciya a cikin ɗaki kuma akan shimfiɗa mai taushi, ka kawo ni nan cikin daji inda sanyi ma zai iya lahanta ni? Hakika ka zalunce ni kuma ka cutar da ni. Haka ake yin soyayya, ka cutar da masoyinka? Ko da jin wannan batu sai hankalin Sarki Wahaisu ya dugunzuma aino, ya dubi Dabira cikin alamun tsananin damuwa ya ce, ki gafarce ni ya ke masoyiyata, yanzu nan zan magance miki wannan sanyi da ya dame ki.
Yana gama faɗin hakan ya miƙe tsaye je kama saran bishiya, sai da ya kai rassa dogaye da masu kauri da yawa, sannan ya zo ya shiga aikin gina ɗaki. A dai kammala ginin ɗakin da itatuwa ya lulluɓe shi da ganye. Dabira na zaune tana kallon sa kawai tana mamaki. A zuciyarta tana cewa yanzu kawai saboda ya kamu da soyayya yake ta wahala, yake ta wahalar da kansa haka. Lalle kuwa ashe gaskiyar masu iya magana da suka ce soyayya dafi ce wacce in ta shiga jikin mutum ba ta fita har ajali. Bayan Sarki Wahaisu ya gama gina ɗakin ice har da ƙofarsa ta shiga, sai kuma ya je ya nemo ganyaye masu faɗi da taushi ya zo yi wa Dabira himfiɗa da su a cikin ɗakin, sannan ya ce ta shiga cikin ɗakin da kwanta, shi zai tsaya a waje ya yi gadinta don kada wata dabbar daji ta zo ta cutar da ita. Ba tare da gardamar komai ba kuwa Dabira ta shiga cikin ɗakin ta turo ƙofa ta rufe ta yi kwanciyarta ba tare da ta sake jin wani sanyin ba. A sannan ne fa ta ji tausayin Sarki Wahaisu ya kama ta, domin ta san cewa ba ƙaramar wuya zai sha ba idan ya kwana a filin Allah cikin wannan tsananin sanyi. Sauƙinsa ɗaya da ya hura wuta wacce zai rinƙa jin ɗumi, kuma ko da wutar barci ba zai yiwu ba a wajensa, kuma wannan sanyin zai iya cutar da shi. Dabira ta ji kamar ta tashi ta buɗe masa ɗakin ta ce shigo, amma da ta tuna cewa abu ne mai haɗarin gaske a addinance ta kwanta da wani namiji a cikin ɗaki, sai ta fasa. Asuba na yi Dabira ta farka daga barci ta buɗe ɗakin ta fito waje domin ta yi alwala. Tana fitowa ta ga Sarki Wahaisu zaune a gaban wuta yana jin ɗumi, amma jikinsa na ta karkarwar ɗari kuma idanuwansa sun yi jawur sakamakon rashin samun barci. Nan take ta tausayinsa, amma sai ta murtuƙe fuska ta kau da kai gabarin kallon ta je bakin wannan ƙorama ta tsugunna ta yi alwala, sannan ta miƙe tsaye ta fuskanci alƙibla ta tayar da sallah. Bayan ta yar da sallar ne ta shiga yin addu'o'i, ba ta gushe ba tana yin addu'o'in har sai da alfijir yake to gari ya fara haske, sannan ta yafa addu'ar ta wago ta dubi Sarki Wahaisu ta ce menene abin yi yanzu? Za ka nemo mini abincin kalaci ne ko kuma za mu ci gaba da tafiya ne? Wahaisu ya dube ya cikin alamun damuwa ce ke gafarce ni ya ke masoyiyata, bai kamata mu tsaya yin kalaci ba a nan, domin ina zargin cewa mutanen ku sun biyo sawun mu, gwara mu ƙara gaban mu yi nisa tukunna sai mu yada zango na nemo mana abincin kalaci. Ba tare da gardamar komai ba Dabira ta amince da hakan. Nan take suka haɗa nasu ina suka bar wannan daji suka ƙara gaba. Babban kuskuren da Sarki Wahaisu ya shine da bai rushe wannan ɗaki da ya gina ba, kuma bai ɓatar da ragowar wutar da ya kunna ba, domin sun zamo alama ta cewa suna cikin wannan daji shi da Gimbiya Dabira. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sarki Wahaisu da Gimbiya Dabira bayan ya sato ta daga gidan sarautar Sarki Raihan a matsayin masoyiyarsa Jaruma Azila, wacce ya kamu da tsananin ƙaunarta kuma yake son ta zama abokiyar rayuwarsa ta har abada. A can ƙofar birnin Misira kuwa, lokacin da gari ya waye sai suka sake yin gagarumin shirin yaƙi, suka fito filin daga. Da fitowar suka cika da mamakin, domin gani suka yi babu kowa kuma babu komai a sansanin abokan gabar, domin sun kwashe komai sun ƙara gaba. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Sarki Raihan, Yazid da sauran jama'ar su kenan, musamman ma Humaira wacce ta ci gaba da kuka domin tana ganin cewa shi kenan har abada ba za ta sake ganin 'yarta Dabira ba. Nan take Sarki Raihan ya zauna da 'yan majalisa suka ga taro na gaggawa don yanke hukuncin da ya kamata akan ɓacewar abokan gaba. Sai da aka yafe kusan rabin sa'a ana ta kace na ce, kowa na faɗin shawararsa, sannan aka yanke hukuncin abu sawun abokan gaba a tare su a hanya tun gabanin su isa birnin su, domin gara a yi ta ta ƙare, ya zama na cewa wannan shine yaƙin ƙarshe da za a yi a tsakanin garuruwan biyu, ko da za a kwana ana yin baƙin artabu. Nan take kuwa Sarki Raihan, Jaruma Hadiza da sauran zakakuran mayaƙa na birnin Misira suka kwana dawakansu suka nausa zuwa cikin daji da gudu domin su cimma abokan gaba. Al'amarin su Sarki da Sur kuwa, tun a daren jiya labari ya zo musu cewa ai Sarki Uhaisu ya shiga har birnin Misira ya kai kansa bisa kamuwa da son Jaruma Azila, amma an kama shi an tsare shi a kurkuku. A ƙarshe ya gudu daga kurkukun ya kuma sace Gimbiya Azila ya tafi da ita. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe su Sarki Daksur, domin sun fahimci cewar su Sarki Uhaisu bai karɓi musulunci ba, kuma gashi ya sace Azila ya ƙara ƙarfin gabarsa da su Sarki Raihan, don haka har yanzu shi babban maƙiyi ne nasu Sarki Raihan, dole ne ya ci gaba da yin yaƙi da su. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Sarki da su suka haɗa nasu ina suka bar sansanin yaƙin suka darfafi birnin Sarki Uhaisu domin su je su taya shi murnar bikin aurensa da Jaruma Azila. Tabbas sun san cewa ma sai sun riga Sarki Uhaisu zuwa birninsa, tunda shi a ƙasa yake ba a kan doki ba, don haka sai sun zauna sun jira shi. A can cikin daji kuwa sai da Sarki Uhaisu da Dabira suka yafe sa'a 7 suna tafiya, sannan sai Dabira ta ja ta tsaya cikin mamaki. Uhaisu ya juyo dube ta ya ce lafiya kika tsaya ko kuwa kin gaji ne? Dabira ta gyaɗa kai ta ce Lokacin yin ibada ta ne yayi. Ko da jan haka sai Sarki Ohaisu ya cika da tsarin mamaki bisa ganin yadda Dabira ba ta wasa da addininta da kuma yadda ta yi imani da ubangijinta 100%. Nan take Dabira ta samu wuri mai kyau ta tayar da sallah. Ohaisu ya koma gefe ɗaya ya zuwa mata idanu yana kallon ta yadda take yin ibadar tata. Abin da ya ɗaure masa kai shine ganin yadda yanayin ibada tata ya zo iri ɗaya a koyaushe a cikin nutsuwa. Sarki Ohaisu bai daina kallon Dabira ba, yana sha'awar addinin ta har ta idar da sallar ta yi addu'a ta shafa. A daidai wannan lokaci ne hadari ya gangamo aka fara walƙiya da tsawa. Al'amarin da ya razana Sarki Ohaisu kenan. Ya dubi Dabira cikin alamun damuwa ya ce, ya ke abar ƙaunata, yanzu idan muka ce za mu tsaya mu fake wa wannan ruwa, mutanen ku za su iya riskar mu a nan su tarwatsa dukkan shiri na. Ko da jan haka sai Dabira ta yi murmushi ta ce, kada ka damu, zan roƙi Ubangiji na da ya ki sauko da wannan ruwa har sai mun isa, mun yi nisa sosai, mun kusa isa birninka. Cikin alamun rashin yarda da kallon reni ya dubi Dabira ya ce, kada ki raina mini hankali mana, yanzu kina nufin za ki iya roƙon ubangijinki buƙata a yanzu take kuma ya biya miki ita? Dabira ta ce, ai Ubangiji na ya fi gaban haka. Nan take Dabira ta ɗaga kanta da hannayenta sama ta kama addu'o'i. Ai kuwa tana sauke hannayenta sai hadarin ya fara dusahewa, kuma nan take aka daina tsawa da walƙiyar da ake yi. Al'amarin da ya matuƙar girgiza Sarki Uhaisu kenan, ya kama da tsananin mamaki fiye da koyaushe. Take ji ƙaunar addinin Musulunci ta ɗasu a cikin zuciyarsa. Da kanta Dabira sai da ta fahimci cewar Uhaisu ya ji wani abu a cikin ransa, domin gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi tamkar ba shi da laka. Tafiya na ƙasa sai da ta ya fito shi da hannu sannan ya bi ta. Ta yi gaba tana tafiya ƙasa sannan ya fito ta ya fito shi da hannu sannan ya bi ta a baya, suka sake nausa a cikin dajin. Hakika Allah shine mai yin yadda ya so. Lokacin da Dabira ta roƙi Allah akan ya tsaye da wannan ruwan sama da ke shirin saukowa, sai ya amsa addu'arta kuma ya nuna ikonsa ya tsayar da ruwan a daidai inda suke. Amma a sauran wurare a nahiyar gaba ɗaya sai da aka tsuge da ruwa kamar da bakin ƙwarya. Haka dai Sarki Wahaisu da Dabira suka ci gaba da tafiya. Duk sa'ad da Dabira ta yi ji yunwa sai ta cije ta faɗa wa Wahaisu irin kalar tsuntsun da take sha'awar ci. Dole sai ya je ya farauto irin wannan tsuntsu ya kawo mata, kuma shi zai yanka tsuntsun ya fige shi ya gasa mata ya bata ta ci. Komai ƙanƙantar aiki ba za ta yi shi da kanta ba, sai dai ta umarce shi da yi, kuma bai taɓa nuna gajiyawarsa ba. A cikin wannan tafiya tasu ne Ohaisu ya yi ta ganin abubuwan al'ajabi a tare da Dabira waɗanda suka yallake tunaninsa, domin sau uku suna yin arba da mugayen baƙaƙen aljanu, amma da zarar Dabira ta fara ambatar sunan Ubangijin Musulunci sai ga aljanun sun kama da wuta sun ƙone ƙurmus ko kuma su yi sauri su ɓace. Haka dai suka ci gaba da tafiya har ya zama na cewa suna hango ƙofar birnin Sarki Ohaisu. Ya zama na cewa tazarar da ke tsakaninsu bata wuce zira'i 20 ba. Kwatsam ba zato ba tsammani sai Dabira ta ga Sarki Ohaisu ya turji ya tsaya cak. A wannan lokaci suna iya hango su sarki da su tsaye a bakin ƙofar birnin bisa dawakai. Cikin matuƙar farin ciki suna ɗaga tutoci alamar cewa suna hirin tarbarsa. Cikin ɗan mamaki Dabira ta dubi Sarki Ohaisu ta ce, yaya na ga ka tsaya maimakon ka ƙarasa da sauri, tunda ga sauran 'yan uwanka can sarakai abokan gabata suna sauraron isowarka domin su taya ka murnar zuwa da ni? Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Wahaisu ya kawo gauran numfashi ya ajiye, sannan ya dube ta a lokacin da ƙwalla ta cika masa idanu ya ce, ya ke masoyiya ta, ki sani cewa ba komai ne yasa ke gana turje ba a nan ba face na sauya ra'ayina ne bisa abin da nake shirin zartarwa a kanki. Ba komai ne dalili ba face ganin tsantsar alƙawari irin naku na ma'abota addinin Musulunci, saboda kafin mu fara wannan tafiya sai da kika rantsa da girman ubangijin ki cewar ba za ki yi yunƙurin cutar da ni ba kuma ba za ki gudu ba. Gashi kin cika alƙawarin ki tun da mun iso har birni na baki saba ba. Abu na biyu, har a cikin zuciyata na ji na gamsu kuma na yi imani cewa babu abin bauta da gaskiya face ubangijin Musulunci, tunda a gaba idanuna kin roƙi ubangijin Musulunci aƙalla sau huɗu bisa buƙatar ki kuma ya biya miki ita nan take. Ubangijin Musulunci ya kare mu daga herin mugayen baƙaƙen aljanu guda uku waɗanda ni kaina ban isa na kare mu ba da ƙarfin sihiri na ko na damtse na ba. Tabbas babu abin da ya fi cancanta a bautawa sama da ubangijin Musulunci. Ina so yanzu ki higar da ni zuwa cikin wannan addini naku mai daraja. Ko da Sarki Wahaisu ya zo na a zancen sai hawayen farin ciki ya zubo. Dabira ta dubi Sarki Wahaisu cikin tsananin murna ta ce, hakika ka samu babban rabo ya kai wannan sarki ma'abocin karamci da jin kai, tunda har ka karɓi addini na, to yanzu zan sanar da kai wani babban sirri wanda na ɓoye maka. Ka sani cewa ni sunana Dabira, wacce ka kuma ka kamu da tsananin son ta kuwa ‘yar uwata ce Gimbiya Azila, wacce da ita ne ka fafata yaƙi har ka kai ta ƙasa da nufin ka hallaka ta, amma sai hular ƙarfe da ke kanta ta cire kai arba da fuskarta.
Na ɓoye maka wannan sirri ne domin na jarraba ka, na ga iyakar irin son da kake yi wa 'yar uwata. Yasa na ta maka wulaƙanci iri-iri, amma sai ka jure wulaƙancin ka ci gaba da nuna mini soyayya. Tabbas ka cancanci ka auri 'yar uwata domin kai ne irin namijin da kowace 'ya mace ke fatan samu a rayuwarta. Baya ga wannan, na auna halayenka gaba ɗaya, na gane cewa kai mutum ne mai haƙuri, tausayi da amana, kuma mai son gaskiya. Bisa wannan dalili ne ma da ka gaskiya a zahiri ka karɓe ta. Yanzu sai ka maimaita abin da zan karanta maka domin ka zama ɗan uwana musulmi. Nan take Dabira ta biya sarki Wahaisu kalmar shahada, shi ma maimaita. Ko da sarki Daksur suka hango abin da ke faruwa tsakanin sarki Wahaisu da Dabira, suka fahimci cewa addinin musulunci ya karɓa, sai suka kamu da tsananin baƙin ciki, suka kama ihu har da kuka. Kwatsam sai ga rundunar sarki Raihan sun iso wajen a sukwane bisa dawakansu. Ko da hango su sai Dabira ta ruga gare su ta tsaida su, kuma ta yi musu albihir da cewa a halin yanzu fa sarki Wahaisu ya karɓa addinin musulunci. Nan take farin ciki ya lulluɓe sarki Raihan, Yazida da Humaira suka sako da kan dawakan suka rungume Dabira cikin tsananin murna bisa ganin ta a raye cikin ƙoshin lafiya. Nan take Dabira ta kama hannun jaruma Yazida ta ja ta kai ta gaban har gaban sarki Wahaisu, ta dube ita ce, wannan ita ce masoyiyarka ta ƙwarai wacce zuciyarka ta kamu da tsananin santa. Kawai sai Yazida da Wahaisu suka ƙura a juna idanu suna murmushi cikin farin ciki mara misaltuwa. A daidai wannan lokaci ne sarki Raihan ma ya sauko daga kan dokin sai ruga wajen sarki Wahaisu yana riska su suka rungume juna. Sarki Raihan ya kankame Wahaisu yana mai cewa, daga yau ka zama dan uwana na jini kuma na baka Yazila. A cikin tsananin murna sarki Wahaisu ya durƙusa bisa gwiwoyinsa da nufin ya yi godiya, amma sai sarki Raihan ya kama kafaɗunsa ya taso shi sama, sannan ya dube shi ya ce, yanzu ga abokan gabar mu can a ƙofar birnin ka suna kuka da baƙin ciki bisa karɓar addinin mu na kai. Yanzu wani irin hukunci kake ganin ya kamata mu yanke musu? Ko da jin wannan tambaya sai sarki Wahaisu ya murmushi ya ce, kwantar da hankalinka ya kai sirikina, ka sani kura ta san gidan mai babbar sanda. Zaɓi biyu zan ba su yanzu, ba ni doki ga gani. Ba tare da gaddama kuma ba sarki Raihan ya sa aka kawo sarki Wahaisu wani ingarman doki ya hau. Kawai sai ya zaburi dokin da gudu ya nufi ƙofar birninsa. Sai da ya rage bai fi tazarar kamu 10 ba a tsakaninsa da su sarki Daksur, kawai sai Uhaisu ya zare takwabinsa, sannan ya ɗaga murya ya ce, ya ku waɗannan sarakai, ku yi sani cewa ni yanzu bana daga cikin ku, na karɓi addinin su mai daraja wanda shine addinin gaskiya. Ina mai kira a gare ku da ku tuba ku daina bautar gumaka da aljanu, ku zo ku rungumi addinin gaskiya. Idan kuma kun ƙi sai mu gwabza yaƙin ƙarshe mu da ku yanzu a ga wanda zai yi rinjaye. Ni kan na tabbata da cewa koyaushe gaskiya ce akan ƙarya. Yana gama faɗin hakan sai ya kaɗa linzamin dokin sai ya juya da baya da gudu a sukwane ya koma can inda rundunar su sarki Raihan take. Ya juya yana kallon su sarki Daksur yana sauraron ya ji hukuncin da suka yanke wa kansu. Kawai sai sarki Daksur ya shiga cikin tsakiyar 'yan uwan sarakai suka yi kuskus, suna gama tattaunawa da suka zare makaman suka sakarwa da kansa linzami suka taho da gudun tsiya zuwa inda rundunar sarki Raihan take. Ko daga nan haka sai sarki Wahaisu daga ya daga takwabin sama yana mai yi wa sarki Raihan nuni da a tare abokan gaba. Nan take kowa ya zare takwabin sa ya sakarwa dokin sa kaimi aka tare abokan gaba. Musulmi suna kabbara, kafirai suna ihu, aka haɗu a tsakiya aka cakuɗe. Nan fa aka ruguntsime da azababan yaƙi mai ban tsoro. Ƙura turnike wajen gaba ɗaya, ihun mazaje, haniniyar dawakai da karafkiyar ƙarafa ta cika dodon kunne sai da rana ta faɗi magariba ta doso kai ana ta yin wannan baƙin artabu, sannan aka ƙarar da gaba ɗayan waɗannan kafirai. Duk wanda ka duba a cikin musulmi sai ka ga jikinsa ya rine gaba ɗaya da jini, kuma kusan kowa ya sami rauni a jikinsa. Tabbas Allah ya nuna ikonsa a wannan yaƙi, tunda kafirai sun ninka musulman yawa sau kamar 10, amma sai ga musulman ne dai suka yi nasara. Nan dai aka buɗe birnin sarki Ohaisu ya yi wa sarki Raihan jagora suka yi ciki gaba ɗaya. Nan take wannan lokaci sarki Ohaisu ya ƙaddamar da addinin musulunci a birnin nasa, kowa ya musulunta, sannan aka yi wa mutane magani bisa raunukan jikinsu. Kashe gari aka sake ɗunguma aka koma birnin Misira, inda a can ne aka ɗaura auren sarki Ohaisu da jaruma Yazila. Ita kuma jaruma Dabira ta auri wani jarumin sadauki wadda ahe sun daɗe suna soyayya ɓoye ba tare da kowa ya sani ba a garin. Nan dai sarki Ohaisu ya sallama da su, sarki Raihan ya ɗauki amaryarsa jaruma Yazila ya tafi da ita zuwa birninsa a cikin tsananin farin ciki. Can birnin sarki Daksur kuwa da sauran biranen da aka ci sarakunan su da yaƙi, duk sai da sarki Raihan ya taka da ƙafarsa tare da ɗumbin dakaru masu take masa baya suka je kowane birni suka kafa tutar musulunci kuma suka naɗa shugabannin masu adalci da tsoron Allah. Har yau har gobe gaba ɗayan ƙasashen da ke wannan nahiya sun zama birane na musulunci, kuma duk gumakan da ke nahiyar sai da aka ƙone su gaba ɗaya. Tamat, alhamdulillahi, ƙarshen wannan littafi kenan na Jaruma Yazila Alhamdulillah, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon kawo muku ƙarshen wannan littafi Jaruma Aziza da ci gaban sa Bakin Artabu lafiya. Allah ƙara muku haƙuri da juriya. Mun gode da ba da lokacin ku. Sannan ina muku albishir da sabon littafin da nake rubutawa, wato Tafiyar Ceto, wanda nan da ɗan wani lokaci za ku gan shi. Haƙiƙa za ku nishaɗantu da wannan littafi wanda aka yi da salon yaƙi na musamman tare da fasahohi da ba ku taɓa jin irinsu ba a littafin yaƙi. Allah ya bar mu tare. Mun gode. Naku Bashir Abdulaziz a har kullum.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.